Abubuwan da ke ta yawo a media dangane da ɗaya daga cikin malamanmu, Professor Isa Ali Pantami, kun san ina yawan maganar shi da ya fito takara. Idan za ku iya tunawa, ina yawan cewa siyasa ba abu ba ne na mutanen kirki. Haka ne? Ina yawan maimaita wannan ko? Kuma duk wanda yake da mutunci in ya shiga siyasa sai an taɓa mutuncinsa. Ina jin na faɗi wannan ya fi a ƙirga a wannan majalisi da sauran wurare, saboda ina da ɗan ittila'i, ɗan leƙe-leƙe akan abin da ya shafi demokaradiyya da illolinta. To an samu wani kace na ce maganan wani mawaƙi da ya fito ya ɗan yi maganganu akan shi wannan babban malami na duniya. Allah ya sani mutane sun masa martani, ban so in dogon magana kan wannan ba. Amma hanyar da za a bi ba wai shi wannan mawaƙin ba, ina cikin wanda muka yi magana a ƙasa. In na ce a ƙasa, ka yi magana da waɗanda suka dace. Ɗaya gefen abokan takarar, ni na yi magana da su kai tsaye, kuma an min alkawarin insha Allahu irin wannan kurakuran za a yi ƙoƙari a gyara. An fahimta? Ba za a ci gaba da yi ba, wannan ya fito ya ci mutunci wannan, ai ba alkhairi ba ne gare mu. Ban san ko kun fahimci saƙon ba. Ba alkhairi ba ne wannan ya fito ya ce kaza, wancan ya fito ya ce kaza. Abinda nake so mutane su fahimta, masu goyon bayan Professor Isa Ali Pantami, yanzu da ku nake. Babu dole sai mutum ya so Pantami, ba dole ba ne. Ba dole ba ne sai mutum ya goyi bayan Pantami. Ana ganewa? Professor Isa Ali Pantami malamin addini ne, kuma ɗan boko ne ƙwararre, masanin bokon na gaske, kuma an gwada shi an ga ƙoƙarinsa da amanarsa. Idan mutanen jihar Gombe sun yi sha'awa su zaɓi Professor Isa Ali Pantami, su zaɓe shi. Idan ba su son su zaɓe shi, babu dole. Baya nuna in mutum bai zaɓi Pantami ba ya zama munafuki, wannan kuskure. Rashin zaɓen Pantami bai sa a siffanta mutum da fasiki ko munafiki ko ma ka nemi fidda shi musulunci, wannan ya saba musulunci. A'a, zaɓi ne kuma ra'ayi ne. Don haka magoya bayan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, kuma ku gyara ɗabi'unku, ku gyara halayenku. Ba dole ba ne a so ɗan takararku. Yanzu nan siyasa ake, ba malinta ba. A malinta in malam zai ba da juma'a duk za mu bi shi sallah. Kuma a matsayinsa na malamin addini in yana karantarwa duk za mu saurara. Kuma ba za mu yi ƙofa ba mu buɗe ta a ci mutuncinsa, ƙarya ne. Wannan ba za mu yadda ba. Amma in malam ya fito daga masallaci ya tsaya takara a PDP, akwai mutumin da diya da zaka da shi bai zaɓen PDP. Akwai wanda diya da zaka da shi bai zaɓen APC. Akwai wanda duk bayanin da zaka yi bai zaɓen kaza. Wannan matsala ce ta 'yan siyasa. Idan mutum yana son Pantami, ya zaɓe shi. Idan mutum baya son Pantami, kada ya zaɓe shi, amma kada ya zage shi. Sannan ba wannan yana nuna ya halatta ku kuma mutanen Pantami ku zagi wancan ba dan shi ba malami ba ne. Wannan ko ba addini ba ne. Ko ba malami ba ne shi, babu zagi ba cin mutunci. Don duk abin da ka faɗa akan wani, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wannan maganar wallahi sai an rubuta maka ita. Kuma ba tarbiya ba ne zagin wani mutum kowane iri ne. Da wannan nake nasiha ga kowane gefe, a ji tsoron Allah, a kiyaye. Wannan siyasa harka ce ta duniya. Mu kuma abin da ya haɗa mu ausa'u min zalika, yafi haka faɗi. Da haka muna roƙon Allah ta'ala ya zaɓa wanda ya fi zama alkhairi, kuma Allah ya zaunar da al'ummar mu lafiya. Kurakuran da muke yi, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka zaunar da mu lafiya. Za mu koma wajen malamin mu, Fadilatu Sheikh Huzaifa Abubakar Jega Al-Misri, wanda shine insha Allah zai tattauna mana maudu'in. Za mu ji a bakin malam dan ya ba da zaɓi, na ce ni ma na barwa malam zaɓi. Duk abin da malam ya ga ya dace tattauna mana. Fatan mu dai Allah ka amfane mu da abin da wannan malami namu zai karantar da mu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
القائل: وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظل وكبره تكبيرا. وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس ولا أكبر من ذلك ولا أصغر إلا في كتاب مبين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وبعثه بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى من اهتدى بهدايته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, tun daga kan dattawa, ko in ce tun daga kan shehin malaminmu, a yaya, wani ɓangare kuma in ce uba kuma malami, da dattawa da matasa da tsara da kuma ƙanni, ina karanta mana gaisuwa na addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a cikin wannan masallaci mai albarka, a ɗaya daga cikin masallatan da malam yake gabatar da darussa, a inda yake gabatar da darasi na mufsidatul qulub, wato abubuwan da suke lalata zuciya, wanda manyan malamai sun yi rubutu akan wannan abubuwan sama ga shekara 700. Sai malam Allah ya samu wannan fikira ta irin su Ibn al-Qayyim, yana da littafi mai kama da wannan, da sauran malamai, musamman malamin zuciya. Yadda kuka san ana ce da Guruntum shine likitan zuciya ko na Hausawa, to babu likitan zuciya a shekaru 700 har izuwa yanzu irin Ibn Qayyim al-Jawziyya, ɗalibin Ibn Taymiyyah. Ka ɗauki littafinsa Adda'u wad-Dawa, zaka ga yadda yake gyara zuciya. Babu lokaci, da sauran littattafansa zaka ga yana gyaran zuciya, saboda shi asalinsa sufi ne. Sai ya haɗu da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, sai ya mai tarbiyya ta sunna, sai zanto ga tsoron Allah kuma ga wato ainihin gyaran zuciya. Idan mutum ya fika zuciya mai kyau, sai ya yi abin da mutum 1000 ba su yi ba. Dan kyawun zuciya shi ke sa kana faɗin saƙo yana zuwa cikin zukatan mutane. Malamai na cewa ita magana takhruju min alqalbi ila alqalbi wa takhruju min alfami ila al'udhni. Akwai wanda ya faɗi magana a kunne take tsayawa, akwai wanda ya faɗi magana a zuciya take zuwa. La nuzakki ala Allahi ahadan, kamar shehin malami, maganganun da ya faɗi guda uku, saboda malam bibiyansa da lissafinsa da sun al'umma su gyaru. Ni ɗan jihar Kebbi nake, kuma ɗan garin Jega. Ai dan an sa Tahiru Jega ko? Yawwa, to ni ɗan Jega nake, amma ban san da wasu abubuwa ba, amma malam ya sani. To malam, na bi ka bashi tun daga shigo gona ta. Yawwa, to kaga saboda kyawun da yawa, tun ina Masar ina sauraren malam wallahi, saboda yana faɗin gaskiya, za a tsage ta ne. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, ka'idan malam ne, kuma haka Allah ya halicce shi. Allah ya ƙara wa malam kariya, Allah ya ƙara masa kuma ƙarfin gwiwa da faɗin gaskiya. So ina jan hankalin mutane su rinka mutaba'ar malam ko bayan nan gida, ko bayan nan masallaci, isa koma gida akan karatukansa, domin gyaran zuciya shine ya lalata mu gabaki ɗaya. Idan zuciya ta gyaru, komai ya gyaru. Akaramakallah, Allah shi yafe masa, ya ce kaza da kaza a kaina. To Allah kada ya kama mu da abin da ake faɗi a kanmu.
Kuma Allah ya sanya mu mu fi fiye da inda ake zaton mu, kuma Allah ya gafarta mana abin da ba a sani ba na zunubanmu. A malami, shehin malamin nan uba ne kuma murabbi, Allah ya saka masa da alkhairi. Na san ina kan hanya, amma zan ƙara dawowa. Malam ya dace in mai wato ainihin ziyara domin yin lacca ta musamman a kansa. Ba na son faɗin abubuwa kusa da shi saboda manhaji na Ahlus Sunna, saboda shedan. Amma ku diba ko karantarwa ɗaya wannan masallacin da malam yake, irin babban birnin Abuja, mutane masu daraja, masu kima, a zo a karantar da su addinin Allah, ai ba ƙaramin aiki ba ne. Yawwa, to kaga malam shi har malamai ma yana yi wa'azi. Yawwa, to haka ake so ai. Allah ya saka da alkhairi. A ni darasin da na ɗauka, duk da malam ya ce aqida kamar da muka yi wato a shekaran jiya ranar Lahadi, to aqida ne saboda komai akwai aqida a cikinsa. Amma maudu'in, sunan topic ɗinmu shine boko da addini. Ina ga kila ba a fahimta ba ko ai duk Hausawa ne. Yawwa, boko da addini. Da yawa mutane sun jahilci kalmar boko har a Hausa. Wani abin da ya ɗauka boko turanci, ba shine boko ba. Wanda suke ƙasar Masar, abin da suke karanta na ƙawanin nasu da language nasu da habara da saƙafa da gwamnati ta wafaka musu da duniya ta yadda shine bokonsu, ko da ku da Larabci suke yi. Allah ya sa an fahimta. Wannan shine boko a taƙaice a Hausa. To me ya kawo kuma aka ce addini da boko? Muna magana akan musulmi, babu abin da za ka yi duniya face addini yana ciki. Kuma sai aka yi daidai da gyaɗar dogo, sama ‘ya'ya, ƙasa ‘ya'ya. Ma'ana muna cikin lokacin da ya dace a ce ana yin boko da addini, saboda an samu wato 'yan duniya masu cewa cikin boko babu addini. Eh, kuskure ne, amma dai akwai abin da addinin Musulunci shi ma bai dakata da tanzoma ba, don Allah ya haɗa ka aiki da wani Christian ko kuma Bayahudi, kuskure ne ka ƙishi kai mai mu'amala ma ake so. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighuhu ma'mana. An gane ko? Allah ya ce idan aka samu ɗaya daga cikin mushrikai yayi maƙauta da kai, Allah ya ce ka yi ƙoƙarin kyautata mu'amala da shi ya a gurin kasuwanci, a ofis, hatta yasma'a kalam Allah, sai ya ji maganar Allah, kuma ka kai matuƙa gurin kyautata mu'amala. Kamar da na samu malam, wallahi daga lalle tabbas daga makaranta nake, kuma ina shigowa na na ga canji irin yanayin ƙasar mu, Allahumma salli salli. Amma duk da haka malam matsayin dan makaranta ya tarbe ni, Allah ya saka masa da alkhairi. Na'am, akar maka Allah, bayan muqaddima, ina so mu ɗauko tarihin waɗansu sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda a zamanin su ka iya cewa boko ne suka yi na zamanin su, amma kuma ba su mance da addinin Allah ba. Me nake nufi da wannan? Kana ustazu ko kuma kana ya ayyuhan nasu, ma'ana talaka ba abin nan, sai Allah ya ɗauko kai kawo ka Abuja. Kana da falala akan sauran mutanen garinku, na jihar ku, na local government ɗinku, ko da ko wahala kake sha, ko da salary ɗinka baya isan ka, amma Allah ya baka wata ɗaukakan da kai baka san da ita ba. Ko ba haka ba ne? Ko da a ce kai gateman ne, bawab, mai gadi ne kai, tunda ka shigo Abuja ai magana ta kare ko? Duk da Larabawa sai su ce muna anta min Nigeria, anta min Lagos o min Abuja. Abuja suke cewa saboda wasu ba su da ji. Yawwa, to in kana so su karɓe ka sai ka ce ana min Abuja. An gane? Sun san Hausawa da sauransu suna zama a nan. An gane ko? Yawwa, to almuhim kun ga Najeriya in ce a duniyanci babbar ƙasa ce, ba ka sani sai kana yawo. To wannan ya samu nake so mu ɗauko wato waɗansu tarihi ko tarihi.